Rahmanir Rahim. Bintalo, babi na huɗu. Inna ta komo ciki sai farin cikin kuɗin da Abdul ya bata take yi. Tana yi wa Allah godiya, dama kuɗin ta kenan 300 ta bayar aka yi musu taliya, sai gashi ta samu dubun su. Shi lamarin Allah dama haka yake, ka ba da kaɗan ka samu mai yawa. Allah ya sa mu dace, amin. Zaman ta ke da wuya sai ga ta Sallah mai dan wake ta shigo gidan. Bayan sun gaisa da inna ne ta Sallah ta ce, ɗazu abokiyar zamana take faɗa min jiya ta ga Bintalo ya shi a hanyar kasuwa, duk jikinta jini, amma ba ta taimaka mata ba saboda haushin abin da ta yi mata. Allah sarki, ban ga laifinta ba dan ko Bintalo ba ta jin magana. Kin ga ai ta ja ma kanta. Haba ke kau inna, ai ba a daka ta yaro, ban ji daɗi ba wallahi da ta barta a wannan yanayin. Ko mai mutum yayi ai sai ka manta, bare ma a ce ka ga mutum cikin jini. Allah ya kyauta dai. Amin. To wai me ya faru da ita haka? Nan dai ina ta baiwa ta Sallah labari, ta jajanta mata, suka dan taba hira tukunna ta tafi dan lokacin dan wake ya gabato. Suna isa gida ko fakin bai gama ba ta fito da gudu yana mata magana, amma san bata tsaya ta saurare shi ba. Haka ya rabu da ita ya ɗauki Faruk suka bi bayanta. Jikin mama ta fada tana kuka irin na shagwaba. Da sauri mama ta katse wayar da take yi. "Sahaira, what is wrong? Ina Faruk da dad din nashi?" Cikin kuka ta ce, "Mama, she is in pain, she is in pain, mama. Please help them, they need help." "Who is she? Gaya min Sahaira, wace ce?" Daidai lokacin Abdul ya shigo ɗauke da Faruk a hannu yana ta barci. Kwantar da shi yayi akan kujera, shi ma ya zauna. Mama ta ce, "Abdul, wai wace Sahaira ta shigo min da kuka a kanta?" Cikin murya irin ta sojoji ya ce, "Mama, yarinyar da na baku labarin ta ne ba. Kin san halin wannan autar taki, ko almajirai ta gani a titi sai ta yi musu kuka. Ballantana ta je ƙauye ta ga yadda suke rayuwa, abin tausayi. Shi yasa ai ban so ta bi ni ba, ta dage sai ta je." Sai a lokacin ta dago ta ce, "Mama, baki ga yarinyar ba? She is so sweet. Amma ta ji ciwo babba akan ta, ba su kai ta hospital ba, sai wani atamfa aka daura mata akan ta. Gashi atamfar duk yayi datti, wani ciwon zai iya shiga." Runguma Sahira ta yi ta ce, "It's okay Sahira, ki daina wannan kukan. Ita dama rayuwar duniya haka take, in dai kana raye za ka yi ta ganin abubuwa iri-iri. Yanzu idan kika ga wasu ma sai ki ce ashe ma su suna jin daɗi." Da sauri ta dago kai ta ce, "Mama, yanzu akwai waɗanda suka fi su Bintalo shan wahala sosai ma kuwa." Tashi ta yi ta durƙusa a gaban mama, ta haɗa hannayenta biyu ta ce, "Mama, dan Allah ki amince mu dawo da Bintalo da innarta nan gidan. Su biyu kaɗai suke rayuwa. Inna ta bani labarin bata da kowa sai Bintalo. Kin ga kenan ba su da mai taimaka musu. Wallahi suna cikin wahala, ga inna tsufa ya kama ta." Daga mama har Abdul mamakin abin da take faɗa suka yi. Shiru suka yi, babu wanda ya yi magana. Ganin haka ne yasa Sahir ta rushe da kuka ta ce, "Dan Allah mama ki amince, idan baki amince ba ba zan ji daɗi ba." Ta juya kan Abdul ta riko kafafuwansa ta ce, "Hamma, please ka sa baki mama ta amince. Wallahi ina so in ga sai inda sun dawo kusa da mu. Ko ba komai za mu saka farin ciki a zuciyarsu. Kai da bakinka ka faɗa mana cewa inna ta baka labarin dangin mahaifin Bantalo sun guje su." Gaba ɗaya kalaman Sahira ya sa jikinsu yayi sanyi. Mama ce ta tashi ta jawo ta jikinta ta ce, "Sahira, Allah yi miki albarka, ki daina kuka, ki share hawayenki. Sai na kamar sun dawo gidan nan ne, kar ki damu, Allah ya baki ladar taimako." Cikin farin ciki ta share hawayenta ta ce, "Na gode mama, ke ma Allah ya biya ki. Allah ya ji kan daɗin mu." Abdul da ke zaune yana jin sa kamar ashirin fim ya ce, "Wai ko a nufin ku mutanen nan za su yarda su baro ƙauyen su su zo su zauna da mu a nan ne? Wallahi tun wuri ma ku canza tunani. Idan za ku taimake su kawai ku taimake su, amma fa ba yarda za su yi ba saboda sun saba da rayuwarsu haka." Mama ce ta numfasa ta ce, "Haka ne Abdul, kai gaskiya. Ita Sahira ba rayuwar ƙauyen ce ba ta so su yi ba. Tana tausayin rashin mataimakin da ba su da shi da kuma yadda dangin mahaifin ita Bintalan suka juya musu baya." "Haka ne kan mama, ni ma ina tausayin su ta wannan da yadda ita innar take wahala da yarinyar. Insha Allah ni da kaina zan je in samu inna mu yi magana ta fahimtar juna. Allah ya sa mu dace." Saka amsa da amin. Mama ta kalli Sahira ta ce, "Auta, yanzu hankali ya kwanta ko?" Ta rufe fuskar ta da tafin hannunta. Abdul ya ce, "Dama ai haka take so, su dawo ta samu abokanan hira. Dan na ga jinin su ya haɗu da Bintalo." "A haka ne abun. To ke banda abinki, nan da 3 months ai kina gidan mijinki. Kin ga nan zaki bar ni da su." "Mama, ai ni tare da Bintalo za mu tare." Abdul ya dalla mata harara ce, "Ke kadai zaki tafi kuma ke da kiga wani ya zo miki sai kin shekara." Mama ta dariya ta ce, "Ni baka faɗa min yadda kuka yi da mai garin ba." Gyara zama ya gaya mata duk yadda suka yi, ta ji daɗi ita ma sosai ta ce, "Yanzu sai shirye-shiryen gini kenan?" Ya ce, "I, amma kafin nan zan yi magana da education secretariat don su san da abin. So nake mu yi komai cikin 2 months mu gama kafin bikin Sahira." "Hakan ma yayi, Allah ya shige mana gaba." Ya amsa da amin. Miƙewa zai tafi gidansa daidai lokacin Faruk ya tashi daga barci. Yana kallon yaron wani tausayinsa ya kama shi. Yaro kyakkyawa amma uwarsa bata damu da shi ba. Haka ya sallama ya fita cikin kewar ɗansa. Ko da ya koma gida bata dawo ba, hakan ne yasa yana gama watsa ruwa a jikinsa ya sa mai masa girki ta kawo mashi abinci ya ci, sai da ya ɗan yi barci sannan ya tashi ya shirya ya fice. 3 weeks later, bayan sati 3, mai gari ya yi wa mutanen gari bayani akan buɗe makaranta da za a yi, wasu sun amince a take.
Wasu kuwa sai da suka ga fa abin da gaske ne, dan har an fara gini, gari ya ɗauka cewa Bintalo ta zanto haske a garin, domin ko ita ce silar Abdul Soja ya shigo garin, ya ga yadda suke rayuwa har yayi tunanin ya gyara musu. Zaune take ta zuba uban tagumi, inna da take ta kai kawunta a tsakar gida ta ce, "Wai Bintalo, me ke damun ki ne? Na lura fa kwana biyun nan kullum cikin tunani kike wuni." "Ba komai inna, kawai ina tunanin rayuwa ne da mutanen ƙauyen nan kalilan ne suke so na, amma ni ba ki ga yanzu har so ake a ganna, hatta sahabi makiyana yanzu shakka ta suke." "Rayuwa kenan Bintalo, sun ga ke ce silar ci gaban da muka samu a garin nan. Shekara da shekaru ana zaune cikin jahilci, yanzu lokaci ɗaya Allah ya kawo mana bawansa, za mu samu ci gaba." "Ai inna, ina nadamar abubuwan da na aikata, Allah dai ya yafe mu." "Amin Bintalo jikar inna, Allah dai ya kai na auren ki da Ila." Da gudu ta shige ɗaki, inna ta saki dariya. Bayan wasu 'yan kwanaki, gidan makaranta ya kammala, an yi komai lafiya, an gama lafiya. Babu abin da ba a zuba ba a cikin makarantar, hatta yunifom na ɗalibai an ɗanka, raba masa za a yi kawai su fara karatu. Nan malaman ma duk a shirye suke, har wani ɗan asibiti aka buɗe a gefen makarantar da masallaci. Ƙwararrun likitoci da nurses Abdul ya nema ya ɗora su akan asibitin. Yanzu bikin buɗewa kawai ake jira a yi a fara aiki. Bayan sallar lasar suna zaune suna hira, wata yarinya ta shigo ta ce, "Wai Ila yana sallama da Bintalo." Inda ta ce, "Ki ce tana zuwa." Yarinya ko ta fita ta sanar da shi. "Maza ta shiga shirya ki je, yana jiran ki." A sanye ta miƙe, dan ita take ba ta son fita, haka ta shirya ko da jambaki sai kwalli kawai ta shafa, ta yafa gida ta nufi ƙofar gida. A jikin ƙofa ta same shi ya naɗa hannu yana jiran fitowarta. Yana ganin ta ya washe baki. Bayan sun gaisa sai ba inna ta fito, har ƙasa ya durƙusa ya gaida ta. Bayan gaisuwar ta ta juyo ta ce wa Bintalo, "Bari na leƙa gidan Amina mai tuwon ruwa na duba ta." Ta amsa da to, sai kin dawo. Bayan fitar ta ne Ila ya ce wa Bintalo, "Ya kamata ki samo min abin zama don yau daɗewa zan yi muna hira." Hakan ko aka yi, ta shiga ta ɗauko mishi darduma ta shimfiɗa mishi ya zauna. Ita kuma ta ɗan rakuɓe daga gefe. Kallonta ya fara yi yana lashe leɓensa, take shaiɗan ya fara raya mishi abubuwa a zuciyarsa. Gani ya ba zai iya jure kallonta haka ba, don dama ya daɗe yana son cimma burinsa akan Bintalo, amma bai samu dama ba. Yau kam gashi a cikin gidansa, gashi inda ta fita. Shaiɗan ya ce kawai ka afka mata a wuce wajen. Dan dama shi abin da yake nema a wajen ta kenan. Jin ya shiru ne yasa Bintalo ta dago ta kalle shi ta ce, "Ya kai shiru?" Yaƙe ya ce, "A ba komai." Tun ya fara matsa kafafu ya ce, "Bintalo, ina so ki bani haɗin kai, kin san dai ni masoyinki ne, ba zan taɓa cutar da ke ba." "Haɗin kai kuma? Ban gane inda ka dosa ba," ta faɗa cikin rashin fahimtar abin da yake nufi. Nufo inda take ya ce, "Haba Bintalo, kar ki bani kunya mana, sai ka ce wata 'yar yarinya." Ture shin da ta yi ne ya hana shi karasa magana, don har ya kai hannu zai cafko kirjinta. Cikin ɗaga murya ta ce, "Ila, mai kake nufi da ni? Dama jikina kake so ba ni ba? To wallahi ba za ta sabu ba." Tana ƙarasa faɗi ta shige ciki da gudu. Shi ko maimakon ya fice ya fita, sai ma ƙara binta cikin gidan yayi. Yana faɗin, "Aiko baki isa ba yarinya, sai da na faɗa miki buƙata ta sannan zaki raina min wayo. Ko mai zaki sai na aiwatar da nufi na akan ki." Ya bi ta har cikin ɗakin, ta kurma ihu tana, "Wayyo Allah na, jama'a a kawo min agaji." Amma ina, kafin ta rufe baki Ila ya haɗa bakinta da nashi. Ƙoƙarin ƙwacewa take, amma ina, sai da ya sura hannunsa cikin rigarta, wani cizo ta gartsa mishi yayi saurin sakinta. Ta faɗi tana mai da numfashi. Yana ganin haka ya tafi da saurinsa ya haye kanta ya sake haɗa bakinsa da nata. Cizo ta gantsara mishi a harshensa. Ya saki wata ƙara, ta samu nasarar hankaɗa shi ya faɗi. Ta miƙe da gudu ta fita daga ɗakin. Tana fitowa ta ji ta yi karo da mutum. Ɗagowar da za ta yi suka haɗa ido da Sahaira. Daidai lokacin Ila ya fito domin ya sake kamo ta, ya iske mutane tsaye a tsakar gidan. Rangwame Sahaira ta yi ta saki wani kuka mai ban tausayi. Duk wata Sahaira ta yi ta ce, "Lafiya Bintalo, me ya faru da ke? Waye wannan? Ina inda take?" Ta jero mata tambayoyin a tare cikin damuwa. Bintalo babu abin da ta iya cewa sai kuka da take rusawa. Rarrashin ta Sahaira take, amma kamar ƙara tunzara ta take. Mama ce ta ce, "Kin ga Sahaira, mu zauna, idan ta huta ta yi mana bayani. Yanzu ba ta cikin hayyacinta." Hakan kawai aka yi, suka zauna kan tabarma. Sahaira sai famar rarrashin Bintalo take. Ko da ta gaji da jin kukan nata sai ta ce, "Shikenan, tunda ina baki haƙuri kin ki hakura. Bari mu tashi mu koma. Mama, mu tafi tunda ba ta ɗauke mu da muhimmanci ba." Tana rufe baki ta miƙe kamar daga sai tafiyar za ta yi. Bintalo ta yi saurin riƙo hannunta tana share hawayen, ta sa ɗayan hannun. "Ki yi haƙuri, na daina, ba zan ƙara ba tunda ba kya so." Zama Sahaira ta yi, ita kan mama zuba masa ido ta yi a ranta tana mamakin kyau irin na Bintalo da kuma yadda Sahaira ta dage kamar da matan sun saba sosai da juna. "Ina jin ki, ba na amsar tambayar da na yi miki." "Yar uwa, ban san me yake shirin faruwa da ni ba. Gaba ɗaya mazan garin nan so suke su ga sun kusance ni. Ban san laifin da na yi wa Allah ba yake jarabta ta da irin wannan masifar. Yanzu ki duba ki ga hatta ilar nake wa kallon yana so na zai aure ni. Ashe ba haka ba ne, shi ma da manufarsa a kaina. Ba dan Allah ya kawo ku ba da kenan na zama bazawara." Nan ta kwashe labari ta ba su. Inda da ke bakin ƙofa duk tana jiyo abin da take faɗa.
Wa kina nufin shi dan mai garin ne yake shirin aikata miki haka? Aiko ba za ta sa'u ba, ta so mu je har wajen mai garin. Tana faɗa tana janyo hannun Bintalo, sai a lokacin inna ta shigo riƙe da baki. Bintalo ta yi saurin tashi ta rungume ta tana sakin wani kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Wayyo Allah inna, inna ta na shiga uku, ina zan sa kaina? Ko da an gani marainiya ce ba da gata, ko sun cuce ni ba da wanda zai tsaya min. Inna, na gaji da ƙauyen nan, dan Allah mu tattara mu koma wani garin. Dan na san ba za su taɓa bari na ba har sai sun ida mummunar nufin sa a kaina. Ta sake fashewa da kuka, inna ma kukan take. Sayar kuwa zuciyar ta ce take mungun tafasari take dama sanda suka shigo suka tadda Ila a gidan kafin ya gudu ta ɗauki wani abu ta rauna tashi. Mama ce ta kawo musu ta zaunar da su tana ta rarrashin su. Sai da suka lafa sannan ta gabatar musu da kanta, ko bata faɗa ba da ka kalle ta ka kalli Sahira zaka gane mahaifiyarta ce. Cikin sanyin jiki suka gaisa da inna, ta sake bata haƙurin damuwar da ke damun su. Inna, dama wata muhimmiyar magana ce ta kawo mu. To Abdul yayi yayi da ni na bari sai jibi idan za a yi taron buɗe makaranta mu zo tare, na ga ba zan iya jurewa ba. To ashe ma rabon mu zo mu hana faruwar wannan al'amarin ce ta kawo mu. Dan mota ce ta tsaya mana da ta mun karaso. Shi ma Abdul aiki ne ya riƙe shi, amma tare na so mu zo. Nan ta faɗa wa inna abin.